Man biyadihi malakutu kulli shay'in, waye mulki da mallakar komai yake hannunsa? Wa huwa yujiru, yana bada mafaka, wala yujaru alaihi, shi in ya kai farmaki ba a bada mafaka. Allah ce ka tambaye su waye, sai yaquluna Allah. Allah ce da su ce ma Allah ne. Idan wani ya koro ka, shi zai baka mafaka. In ya fafare ka, ba mai iya baka mafaka. Allah ce ni kadai ne. In ya baka mafakan nan kuma shi ke nan mafakar tazan mafaka. Shi yasa da suka jefa Annabi Ibrahim, Allah sai ya ce ma wutar kar ta kona shi. Bai ce kar a jefa shi ba. Da aka jefa shi bai riƙe shi ba, wutar ne ya ce kar ta kona shi. Ina shi kenan matsalar. In Allah ya ce ta juya, ba za ta juya ba ne? Za ta juya, za ta juya. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim.
كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Allah ya ce kulna ya naru, sai muka ce ya ke wuta, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ki zan sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. Sai ta sace. Aka ce na ba da labarin wuraren da ya taɓa rayuwa da ya fi ko'ina samun natsuwa da kwanciyar hankali shine cikin wannan wutan. Don Allah ya ce kunu bardan wa salaman, shine la sahala illa ma ja'altahu sahalan.
Allahu akbar.
Duk zafin abu in Allah ya ce yayi sanyi sai yayi sanyi. Kuma duk yadda kake ganin shi sanyi ne, in Allah ya ce yayi zafi sai yayi zafi. Shi yasa mutum na zaune lafiya da kanshi zai ga wata ta wuce ta mishi, ya je ya tambayi gidansu, ya je ya nemi aure, ya kai sadaki, ya yi komai. Daga ran da ta shigo gidansa ya rabu da kwanciyar hankali ke. Kaga ai shi ai ya ɗauka kwanciyar hankali ne, wani tashin hankalinsa ɗansa. To Allah in ba shi ne ya sa abu ya zam sanyi ba, in ba shi ne ya sa abu ya zam kwanciyar hankali ba, don kana ganin abu ana samun kwanciyar hankali da shi, karka ɗauka wai don ka same shi ka samu kwanciyar hankali. Yanzu wani iya matsalarsa a duniya motarsa, yau ta tsaya, gobe ta tsaya, jibi ta tsaya. Yana daga cikin kirarin da annabi ke ma Allah, la sahala illa ma ja'altahu sahal, ba sauƙi sai abin da ka sa ya zama sauƙi, kuma kana sa bakin ciki da damuwa ya zama sauƙi. Shi yasa malam kaga tauhidin nan in ka rasa shi to ko morewar rayuwa ba za ka yi ba. Duk abun nan mabubbugansa daga Allah ne, mabubbugansa daga Allah ne. To sai aka jefa shi a wuta, Allah sai ya tsamar da shi daga wutan. Inna fi dhalika la ayatin fa anjahu Allahu minan nar. Allah sai ya tseratar da shi daga wutan. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yu'minun. Allah ya ce cikin waɗannan kissa ko ayoyi akwai ababen ɗaukan izina, ma'ana akwai ayoyi liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani da Allah. Duk wanda ya imani da Allah, wannan ta goma shi da Allah ya ma Annabi Ibrahim, ai sanadiyansa imaninsa. To shine Allah ce inna fi zalika, a cikin wannan abubuwa da suka faru, la'ayatin, akwai ayoyi, ma'ana akwai ababen ɗaukan darasi da izna, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke imani.